Wanda ya ce Bitcoin haramun ne, duk wanda ya ce Bitcoin haramun ne, irin masu haramta karatun Qur'ani a rediyo ne farkon fitowar shi, da masu haramta waya. Ka san waya, an yi lokacin da wani malami ya fatawan waya ya halatta, sai da aka halatta jinin shi. Muhammad Abdu, waya ɗin nan da kake gani. Muhammad Abdu ya shekara 100,000 da wani abu da ya halatta waya, sai da malamai suka ce yayi ridda wasu. Waya ɗin nan. Sheikhul Islam da ya haramta, da ya halatta karatun Qur'ani a rediyo, sai da wasu malamai suka yi ta mashi raddi, malaman Zaria da sauran garuruwa a nan Najeriya. Ya za a yi ya ce karatun Qur'ani najasa, abin da Bature ya kera, a ce a sa Qur'ani a cikin kayan Bature, a sa Qur'ani ciki? Sai da aka yi masa raddi, littafai aka rubuta ana raddi. Ko baka gane ba? Shine dalilin da ya Alhujjatul Baligha fi kauni iza'atil Qur'ani fi radio sa'iga. Ka fahimta? Saboda haka duk abu in ya zo bako yana samun irin wannan rashin fahimtan, ya sa wasu su ce ba su yarda da shi ba gaba ɗaya yanke, saboda rashin wato fahimtan abin da abin ya nufa. Wannan ba wani abu ba ne. Kuɗin takaddan nan har yanzu da malaman da suke ganin ba kuɗi ba ne. Har yanzu da malaman da suke ganin ba kuɗi ba ne. Amma za ka ce to menene? Suna ganin badil ne na kuɗi. Wato na sha wannan bayanin, idan aka baka ₦10, abin da banki ta baka, wai CBN ta baka takarda ne, sok ne. Ta san sok ko abu kaman check. Ta baka sok ne wanda yake nuna akwai ₦10n ka a zimmanta. Duk wanda ya ganka da wannan takardan mai rubuce da 10 daga CBN, ya karɓa ya mu'amala da shi a matsayin tana da ₦10 a hannunta. Amma shi kan shi ba kuɗi ba ne. Shi yasa ba su yarda da riba zai shige shi ba. Manyan malamai, wai kar ka ɗauka wai ‘yan bani na iya, manya wallahi mujtahidai waɗanda daga su fiƙihu ta kai ƙololuwa, suna ganin kwata-kwata bayan da za a yi maganar riba ya shiga cikin wannan takardun. Ka fahimta? To, saboda haka kuma sun bambanta illar riba da illan zakka, saɓanin ni da kai da illan a wajenmu ɗaya ne, su a wajensu daban-daban ne. Ka fahimta? Su a wajensu illan zakka naƙadiyya ne, illar riba samaniya ne. Ka gane? Saboda haka zakka za a yi shi har a takaddun nan in valunsu ya kai, amma riba ba zai shiga. Zan dai yi wannan bayanin wata rana. So tunda ba ma magana da muke cikin ba kenan. So cryptocurrency, ba wanda ya ce ba kuɗi ba ne. Cryptocurrency kuɗi ne, maganan da nake yi kuɗi ne, kuɗi ne, illa kawai idan yana buƙatan hukuman da za a koma shi, abin da yake sa abu ya zama kuɗi, yana da value sananne tsakanin mai bayarwa da mai karɓa. Mai bayarwa ya yadda kuɗi ne, mai karɓa ya yadda kuɗi ne. Sannan in wani abu zai haɗa su na saɓani, akwai inda za su koma zuwa gare shi wanda wannan jihar ta yadda da wannan abin kuɗi ne. Ina fatan mun fahimta. Tun da an sami wannan kawai ai kuɗi ne, ba wani abin da ya hana shi zama kuɗi. Zuba wanda ya ce cryptocurrency ba kuɗi ba ne. Muna maganan halaccin mining, yin mining. Kuma magana ce na yi mai tsawo jiya, na ɗan ƙarasa ta kaɗan yau. Saboda haka mining daban, cryptocurrency daban. Kuma shi ma mining ɗin fa ban ce haramun ba ne. Duk bai kewaye kewayen da nake yi ban ce haramun, dan ba zan iya cewa haramun. Na.